Wallahi a zaman da nake yi nan wurin, a ce yau da na riga na je na yo maka on list na ainihin tallafe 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 da gwamna ya ba da yake yi ma mutane, wallahi ina iya kawo ma 30, kala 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 30 ni yanzu. Bayan wannan akwai skills na yadda ake koya ma matasa da mata ayyuka domin su zauna da gindinsu a wannan jiha ta Katsina. Sannan kuma ko gobe duk mutumin da yake da ainihin ƙwarin gwiwa ko kuma yake da tabbacin cewa zai iya yin wani abu da zai taimaki mutumin da ke jihar Katsina, insha Allah ta'ala mai girma gwamna yana maraba da zuwan wannan mutumin. Kuma idan ya zo da abin, mai girma gwamna zai anshi shi hannu biyu, kuma insha Allah ta'ala za a yi shi.
A Honorable Lawal Salisu Bamboy, gashi mun kasance da kai a daidai wannan lokacin a Mobile Media Crew. Zaka bayyana ma masu kallon mu muke tafi da kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ina yi ma al'ummar jihar Katsina gaisuwa ta rashi da muka yi a jiya na wani ɗan uwa daga cikin mu musulmi. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ji kansa akan al'amarin da ya shahi rasuwar shi. Nan muna yi ma ainihin gwamnatin tarayya ta Najeriya ita ma gaisuwa irin wannan na rashi da muka yi na wannan babban mutum mai amfani a Najeriya. Sannan kuma muna yi ma ita kanta jihar Katsina da gwamnatin jihar Katsina baki ɗaya ainihin gaisuwa akan wannan rashi da muka yi na wannan bawan Allah. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. To a daidai wannan gaban ne da muke cikin wannan jimami na abin da ya faru da mu, kuma na ji wani ya shigo a kafafen watsa labarai yana maganganu wa'anda a maganganun shiga baki ɗayansu babu hujja. Wasu hujjojin da yake takama da su yana maganganu ne na siyasa, wasu kuma hujjoji ne wanda yake labari ne na wane ya ji ga wane. Akan wannan ne muke son mu dan warware ma mutane su fahimci ainihin abin da yake na gaskiya kuma su fahimce shi. Da farko dai ya zargi mai girma gwamna da wasu maganganu da kuma wasu abubuwa wanda ba maganganu ba ne ba, wanda bai kamata mu mu ƙyale shi ba, ya kamata mu hidi domin mutane su sani, saboda bai kamata irin wannan mutane na hidin wannan maganganun ba a zira ido a ci gaba da kallon su. Na farko shine ita hujjar, ita zargin da ya yi ma mai girma gwamna na wanda babu wani dalili, babu hujja a kan shi, shine cewa wata gwamnati ta wata ƙasa ko wata ƙasa ta ɗau kuɗi ta ba da domin a yi ma mutane wani abu wanda ya shahi tallafi ko wasu abubuwa. Mai girma gwamna ya karkatar da wa'annan kuɗaɗe, ya je ya yi gyaran makabartu da wa'annan kuɗaɗe, wanda alhali gaskiya ba gaskiya ya hidi ba. Mai girma gwamna a lokacin da ya ba da wa'annan kuɗaɗe ake yin wannan hidima da su, ku tsaya jama'a ku ji ainihin yadda wannan al'amari yake. Alhazanmu ne suka je aikin hajji. Da suka je aikin hajji, daga cikin ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna yake yi, ya ce ya ɗauke ma dukkan alhajin da ke jihar Katsina biyan hadaya, shi ya ba da kuɗi a sai musu hadaya. Alhamdulillah, daga cikin mutanen da aka sa su yi wannan aiki na sayan hadaya, an samu mutane masu amana wa'anda suka yarda da cewa duk abin da aka ba su amana za su yi bakin gwargwadon ikon su, wanda idan da wasu ne sun cinye wannan abin, ba wanda ya san ina abin yake, kuma babu wanda zai tuhume su sai dai ranar lahira in Allah ya kai mu gaban Ubangiji a yi hisabi. Suka je suka sayi wannan hadaya, suka samu sauƙi, aka rangwanta masu saboda sayan hadaya da suka yi mai yawa ce, aka rage masu wani abu. Wannan abun da aka rage masu suka ƙi su ci shi, saboda haka kuma suka ƙi su ba sanya, suka koma da shi a wurin gwamnati, suka ce mai girma gwamna ga abin da aka yi na hadaya da ka sayi mu bayan Allah, an yi hadaya amma ga rarar da aka samu. Saboda haka mai girma gwamna ya ɗauki wannan kuɗi ya ba su dama ya ce wannan mutane ku tafi ku zauna ku duba ku ga wani abu ya kamata a yi wa mutanen Katsina na alkhairi a ciki da wannan kuɗaɗe. Alhamdulillahi, mutane ne masu amana, mutanen kirki. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙara sa su jajirce a cikin ayyuka na alkhairi. Muna godiya ƙwarai da irin wa'annan mutane. Suka tahi suka tsaya tsayuwar tsayin daka, suka yi amfani da ƙwaƙwalwarsu da iliminsu da ainihin fahimtar menene al'umma suke da cikin shi. Suka ce to bari a dubi makabartu, wanda kowa ya san makabarta gidan kowa ce. Yawwa, in kai kana kallon kana yawo cikin gari, kakanka na can, in kakanka na can kuma babanka kila yana can, kai ma za ka tahi, abokanka sun yi gaba wasu, kai ma kana biye. To akan wannan lamari ne suka ce ya kamata a duba ainihin tsarin makabartu a gyara. Saboda haka aka zo makabartunmu, kowa ya san yadda suke, in aka yi ruwan sama su haɗa, Idan damana ta yi damana, ba ta bai shigowa, ya haƙe hakukuwa da sauransu. Amma suka zo suka ba da tsari wanda ko da ba ka iya tahiya, a turo ka ake bisa keke, in an shiga makabarta da kai, akwai inda za a zannar da kai ka zauna a yi jana'izar ɗan uwanka.
Kenan batun da yake na cewar gwamnatin ƙasar Saudiya ce ta bayar da kuɗi wanda shi gwamna ya amfani da su ya karkatar da su wajen gyaran makabartu da wasu ababen, ba gaskiya ba ne?
A yau idan gaskiya ga wannan zance, ai shi ya sanya a kowane lokaci ake son dukkan abin da zaka yi ka tsaya ka san menene kafin ka zo ka yi shi a cikin mutane. Wallahi wannan maganar da muke yi da kai, mu gwamnati ba wai cewa ta mu zo mu yi magana akan wannan abubuwan da mutum nan yayi ba. A'a, mu mun ga rashin adalcin shi ne a cikin abin da yi ba daidai ba. Saboda haka a kuma kan wannan za mu ci gaba da kalubalanta. Duk sanda ya hito ya magana ta rashin hankali, za mu maida mashi maganganu irin wa'anda ya yi. Sannan ita wannan kuɗi, kamar yadda ka ji na yi maka magana a baya cewa mai girma gwamna ya yi wasai hadaya, aka samu wannan rara ake yin wannan ayyuka. Daga cikin irin wannan ayyuka da ake yi, na tabbatar da cewa kila kai in ka kila baka daɗe ka je makabarta ba, zaka ga an gyara ta, an zagaye ta, an yi mata tsari na ainihin yadda ake rihe mutane. Sannan kuma mutane an sanya haske da hitulu, sannan an yi wurin wankin gawa, an kawo motoci ambulances, wanda idan kana daga wani wuri ma abin ya kasance ba za ka iya zowa ba, ka yi ka sanar da su, za su je su taimaka su ɗauko maka gawarka, a zo nan a yi mata wanka, in nan za a rihe ta, a rihe ta. To kaga cewa mutane ne waɗanda suke masu ilimi, waɗanda kuma ilimin nan nasu su ba su ɗora shi ga boko ba, kuma sannan mutane ne masu addini, wanda addinin nan nasu ya sa suna da amana.
Sannan bai batun taɓarɓarewar tsaro da ya yi magana, inda ya bayyana cewar babu wani abin a zo a gani da shi gwamna yake yi na ganin ya magance matsalar. Me za ka ce akan wannan?
A to ai ka san akwai duk lokacin da ɗan adawa yake son ya yi wasu maganganun shi, zai yi su ne. Saboda haka a duk lokacin da ka duba cewa akwai wata fitina wadda take tana kai guda 100, sai aka wayi gari wannan 100n maimakon ta kai 110 sai aka ce tana yawo baya. Saboda Allah, ka yi ma kanka adalci bisa adalci, zaka ce an ci gaba ne ko zaka ce ana dawowa baya ne? Abin da nake so shi ya sani cewa a lokacin da ake yin bandit ɗin da ya shahi Batsari, Safana Ɗan Musa, Jibiya da sauransu, wasu garuruwan mutanen sun baro garin. Ba kuma lokacin ainihin mulkin mai girma gwamna Dikko Umar Radda ba ne ba, abin nan ya yi masu tsanani da yawa. Saboda haka, amma da mai girma gwamna Dikko Umar Radda ya zo, ya sa aka gina gidaje. Saboda haka aka samu sasanci da mutane. Yanzu damana ta zo, mutanen nan za su koma garuruwan su zauna, amma babu inda za su zauna. Shin noma za su yi ko ta ƙoƙarin kwaɓen ƙasa za su yi da za su gyara inda za su zauna, su samu muhallin da za su ci gaba da yin noman su, su gudanar da rayuwarsu, wanda sun daɗe da baro wurin? Saboda idan ka je wasu garuruwan zaka iske yadda suka zama abun tausayi ne. Saboda haka wannan shine yasa mai girma gwamna ya amfani da wannan damai ya sanya yayi wannan sansani na yan gudun hijira, kuma bakin gwalgwado abin da ake taimaka musu da shi, alhamdulillahi. Ba girma gwamna muna godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmuwar da yake badawa ga ainihin mutanen da suka shiga cikin irin wannan ibtila'i. Sannan bayani na biyu akan magana cewa jaje da mai girma gwamna baya, ya kamata shi ya sani cewa mai girma gwamna kullum baya bacci akan wannan issue din da ya shafi insecurity. Shi victim ne, dan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda ya ce ya san su, ya san wane, ya san wane, ya san wanda nake nihi cewa dan uwan gwamna ne, kuma yan banda suka kashe shi. Kuma mai girma gwamna shi kan shi ya yi kuka akan mutuwar wannan. Saboda haka kaga ka ce wai bai iyawa ba taso ba, yana bakin ƙoƙarin shi. Sannan kuma ya sani cewa shi aikin gwamnati dole sai ka yi ta ka nemo hanyoyi wanda za ka taimaka ma mutanenka, sannan ka samu damar da kake nema. To amma saboda adawa da ainihin rashin sanin menene ya kamata ka yi magana akan shi, akan abin da ya shahi ainihin gwamna, ka zo kana irin wannan maganganu, ba kai ma mutanen Katsina ba adalci, mu ba kai mu adalci ba. Kuma insha Allah ta'ala ba za mu barka ba. A duk sadda kai to kai wasu maganganu, za mu bi ka da irin maganganun da kai, domin mutane suna da hankali, sun san me suke yi, sun san abubuwan da suke tafiya na rayuwa. Sannan abin da nake so in ƙara yin magana a nan wuri irin shine cewa ya yi magana akan maganar tallafi da mai girma gwamna ya aka ba shi yi sauransu. Da a ce shi yana da hankali, yana da update na abubuwan da ke faruwa, wallahi a zaman da nake yi nan wuri a ce yau da na riga na je na yi maka on list na ainihin tallafe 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 da gwamna ya ba da yake yi ma mutane, wallahi ina iya kawo ma 30 kala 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 30 ni yanzu. Bayan wannan akwai skills Na yadda ake koya ma matasa da mata ayyuka domin su zauna da gindinsu a wannan jiha ta Katsina. Sannan kuma ko gobe duk mutumin da yake da ainihin ƙwarin gwiwa ko kuma yake da tabbacin cewa zai iya yin wani abu da zai taimaki mutumin da ke jihar Katsina, insha Allah ta'ala mai girma gwamna yana maraba da zuwan wannan mutumin. Kuma idan ya zo da abin, mai girma gwamna zai anshi hannu biyu, kuma insha Allah ta'ala za a yi shi.
Daga ƙarshe, Bambai, na ga lokaci ya ɗaga mana hannu. Wani kira gare ka ga mutane waɗanda suke ƙoƙarin ganin sun soki gwamnatin jihar Katsina a ganin cewa ba ta yin wani abin a zo a gani?
To alhamdulillahi, ina kira ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da ainihin ku tsaya ku fahimci menene rayuwa. Ita wannan hidima ta siyasa, kowa da irin yadda yake gudanar da ita, amma a kalli adalci. Saboda haka adalci shine mutumin da ya hito ya yi abin da ya kamata a ce ya yi abin kirki, to a ce ya yi abin kirki. Idan mutum ya yi abin da wanda ba na kirki bane ba, to ya kamata kuma a hidi ba yi daidai ba. Sannan kuma ba ma wa a hito a hidi ba, shin wai wani irin gudunmuwa kuka bada ta yi gyara akan kuskuren da kuke ganin yayi? To alhamdulillah, mu dai abin da muke kallo cewa ko da mai girma gwamna yana yin kuskure, tunda shi ma dan adam ne, mun yadda yana yin kuskure, to amma daidan da yake yi a cikin mulkin shi, to alhamdulillah muna godiya. Allah subhanahu wataala ya jajirce, ya sa mu ƙara jajircewa. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a mu ga cewa ta inuwa ta gaba mun ƙara dawo da shi bisa mulkin gwamnan jihar Katsina, insha Allah ta'ala. Muna godiya ƙwarai da gaske da al'ummar jihar Katsina, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu fahimci abin da yake gaskiya, domin ita siyasan nan kowa zai zo ya hida abin da yake so.